Welcome to Visualist, where creativity often goes unnoticed. Today, we are presenting you Malam Salihu, renowned for his handmade room decoration known as Kallo Ya Koma Sama. Join us as we delve into his world. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baba, ya sunanka?
Sunana Salu Abdullahi.
Da yaushe ka fara wannan sana'ar?
Wannan sana'ar na fara tun ne a cikin aka haife mu. Yanzu an kai misali kamar shekara 50.
Shin sana'ar ta gado ce ko kuma koya kai?
Eh, ta gado ce. Ba koya na yi ba, ta gado ce.
Kamar wasu nasarori ka samu da fara wannan sana'ar?
Eh to, gaskiya na samu nasarori da dama wanda ba za su lissafo ba. Tunda mu a ciki aka haife mu, a ciki muka yi aure, duk wani al'amuran mu a ciki muke. Kuma yanzu ni ba wata sana'a ma da na sani in ba ita ba. Ban kuma iya wata sana'a ba sai ita, ita kawai na iya. Tun wajen shekara 50 ɗin har zuwa yanzu.
Kana da yaran da suke aiki a ƙarƙashin ka?
Eh to, muna da su wanda suke aiki haka a ƙarƙashin mu, akwai su.
Za su kai kamar guda nawa?
Eh to, akwai yanayin aikin ne yadda yake zuwa mana. Idan yaran suka zo aka koya musu sai su tafi. Wasu ma suka sake zuwa, haka ne dai. To amma dai yanzu dai a yaran dai da muka koyawa da ko da aka koya suka tafi, amma yanzu dai ba ko ɗaya. Tunda sai an kawo ne dama.
Kamar yara nawa ka yaye?
Eh to, akwai an kawo min yara aƙalla sun kai kamar mutum shida a baya wanda suka zo muka zauna su haka muka ɗan kokkoya musu.
Wasu ƙalubale kake fuskanta?
Eh to, akwai ƙalubale kala-kala ga su nan. Na farko dai shi ne dai rashin jari. Dan sana'a dole sai da jari, in ba jari abu ba zai yiwu ba. Dole kawai babban ƙalubale ma na farko kenan kawai rashin jari. Dole shi ne, sannan kuma da sauran dai matsaloli da ba za a rasa ba, amma dai babban ƙalubalen kenan. Shi muka fi fuskanta.
Eh, wani kira za ka wa iyaye?
Eh to, kiran da zan wa iyaye a maganar sana'a, su dinga ƙoƙari suna sa yaransu a gurin sana'a, sannan kuma sun sa su a gurin sana'a su dinga mai da hankali, saboda sana'a kamar makaranta ce. Idan ka sa yaro dole sai ka sa mai ido ka mai da hankali, ba wai kawai ka kai yaro ka rabu da shi ba. Ya je bai je ba kai ba ruwanka. Dan wannan ma gaskiya ana fuskantar wannan. Wani kawai in ya kawo ɗan shi, in ya kawo kawai shi kenan. Ba zai sake waiwayar shi, yana zuwa baya zuwa, kai wanda ke koya mara aiki da kai, kai za a bari da wahala. Ya zo bai zo ba kai ka sani. Su iyaye kawai wani ba ruwan. Daman wani yaron ma sai ya gagara, gagararre za a kawo wanda su kansu iyayen suna fama da shi. To ka kai kuma ya ka iya. Wani yaron haka za a yi ta fama da shi. Wani a hakan yake iya, wani kuma ya zo ma a hakan ya gagara baya yi.
Wani tallafi kuke buƙata daga gwamnati?
Muna buƙatar tallafi misali na kayan aiki. Ko da ba za a baka kuɗi ka saya, amma a kawo mana kayan aiki wanda abubuwan da muke buƙata mu muka samu wannan ma mun fi son wannan. Kamar keke, kamar mashin da sauran dai kayan aiki da kuma materials na aikin da za a dinga sarrafawa. Mu muka samu wannan ma mun fi son wannan da ɗau kuɗi ma a ba mutum.
To kamar za ka iya faɗa mana da me da me da me kuke amfani da shi don za ku haɗa Kallo Ya Koma Sama?
Muna amfani, na farko za ka samu material ɗin, yadin kenan, material ɗin kamar a ce fatar da za a haɗa na farko. Na biyu akwai carton, ana yi da carton, ana yi da faceless abin haɗa takalmi. Kala biyu ne muke amfani da abin. Sannan na uku akwai gum, sannan akwai zaren da ake yin adon da shi. Akwai kuma wannan abin adon ƙyalle-ƙyalle shi ma da ake haɗawa da shi. To wannan abu huɗun da aka samu, to shi ne ake haɗa Kallo Ya Koma Saman da shi.
Wani kira za ka yi wa mutane, kamar mutanen da suke zaman banza?
A to, kamar mutanen da suke zaman banza, zaman banza gaskiya abu ne mara kyau. Sana'a koya take ya kamata mutum a ce yana yin ta, kan mutum ya rena. Dan daga ƙarama take zama babba. Wani abin da ka rena sai ka ga shi ne wata ran In dai aka san ka kai yau da gobe, dama Hausa sun ce ita sana'a wuyarta a san ka. Kar ka rena ta, ka dinga ganin wai ƙarama ce. Da haka wata ran za ta zama babba. Kusan kowace sana'a ma da haka ne. Kan mutum ya rena sana'a, in dai har Allah ma baiwar za ka yin ana kuma so. Don Allah da mutum ya dage ya jajirce, wata ran zai yi nasara. Mu ma da haka muka yi nasara aka san mu.
Baba, kamar a ina kuke samo kayan aiki?
Kayan aiki muna samu a kasuwa ne. Kamar masu siyarwa a kasuwa haka, a nan muke samu.
To, mun gode.
To, Allah saka da alheri. Madalla. Na gode.
Thank you for joining Visual News on this journey. We have seen Malam Salihu's craft as he skillfully brings Kallo Ya Koma Sama to life. As we continue to uncover hidden talents like his, we hope you appreciate the creativity that surrounds you. Stay tuned for more captivating stories. If you need his product, contact him on the address below.